Assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji tsohuwar matar Adam A. Zango, matarsa ta biyu, ta yi martani kan furcinsa wadda ya janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Yayin da ake cece-kuce kan furcin Adam A. Zango a shafukan sada zumunta, musamman yadda yake zamantakewa da matarsa har rabuwarsu. Matarsa ta biyu, wadda ta bayyana sunanta a matsayin Aisha, ta ce bata so ta fito ta yi magana ba, amma saboda shi mutumin kirki ne kuma ta gaji da amsa kiran wayoyi kan lamarin, ta ce ita ce a cikin matansa da suka jima. Ta yi nuni da cewa shekara 10 suka yi da aure, 'ya'yansu uku, maza biyu, mace ɗaya. Yanzu haka macen tana hannunta. Ta ce ba taɓa nema abu a wurin Zango ta rasa ba na tsawon zaman su na aure. Ta ce alhamdulillah za ta iya ba da shaida Zango mutum ne mai kula da iyalansa yadda ya kamata, inda ta lissafo gyaran gashi, kayan kwalliya da dai sauransu. Adam A. Zango bai gajiya da bayar da kuɗin su. Yayin da take bayyana dangantakar da Zango, ta ce Zango ɗan uwanta ne. Ta yi nuni da cewa kakarsu ɗaya, inda ta ce mahaifiyarsa yayar mahaifinta ne. Ta ce har yanzu suna mu'amalan 'yan uwantaka da Adam A. Zango, domin kamar yadda ta nuna, mahaifinta yana zuwa wurin mahaifiyar Zango idan wani hidima ya tashi a gidansu. Haka zalika idan hidima ya tashi a gidansu, mahaifiyar Adam A. Zango na zuwa gidansu, har ma shi kanshi Adam A. Zango yana zuwa gidansu ko ya tura gudunmawarsa idan ba zai samu zuwa ba. Ta yi nuni da cewa sun yarda da kaddara ne kawai, domin aure rai ne da shi. Ta ce tun kamin ɗan adam ya zo duniya, ya Allah ya rubuta masa kaddaransa, yawan matansa, ‘ya'yansa, dukiyarsa har ranar da zai mutu. Ta bayyana cewa dangantakarsu na 'yan uwantaka yana nan, domin har yanzu yana tura mata kuɗi domin kula da 'yar shi, ko idan ta shiga damuwa Adam A. Zango yana taimaka mata. Ta ci gaba da cewa Adam A. Zango ba ma'abocin ɗaukar waya ba ne, idan tana buƙatar magana da shi tura masa text take yi. Ta yi batutuwa da dama a wani bidiyo.
Wannan ka rabu da wannan, ka je ka aure wannan kuma ka haihu da shi. To mu mun yarda da kaddara. To, assalamu alaikum.
To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.